Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun majistare ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali bisa zargin su da yin fashi da makami a wani wajen ajiye kaya. Wani matashi ya gamu da hukuncin ɗaurin talala tare da ɗaurin wata 3 a gidan gyaran hali bisa samunsa da yi wa mahaifiyarsa barazana. Masu iya magana kan ce rana dubu ta ɓarawo ɗaya tak ta mai kaya. Hukumar Hisba ta samu nasarar kama wasu matasa da suke sojan gona da kayan Hisba tare da gurfanar da su a gaban kotu. Wani mutum ya garzaya kotu yana neman a tashi wata mata daga gidan da take, inda yake zargin sun yi gini ba bisa ƙa'ida ba. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan yadda wasu daga cikin matasa suka sauka daga tarbiyyar da aka san su a kai, ko kuma a ce suka sauka daga koyarwa addinin Musulunci duk da sunan neman kuɗi ko kuma trending ta hanyar content creation a shafukan sada zumunta. Inda za ka ga yara har ma da masu hankali suna ta abubuwa ko bayyana tsiraicinsu a titi ko kuma kwaikwayon wasu da bai dace ba, ba kuma tare da tunanin me zai je ya dawo ba ko furta kalamai marasa daɗi wanda da ka ji sau ɗaya ba za ka so ka ƙara jin na biyu ba. Inda a baya dai aka ga hukumar Hisba tana ta ƙoƙarin daƙile irin haka, musamman masu amfani da shafukan TikTok ɗin nan wajen kamo su tare da hukunta su. To a yau ma dai hukumar Hisban ta yi nasarar kama wasu matasa da suke sojan gona da kayan hukumar Hisban. Matasan da ake zargi da wannan aika-aika sun bayyana abin da ya sa suka aikata hakan.
Sunana Abdulmalik Salisu. Gaskiya abin da na aikata, na sa wa Hisba uniform ɗinsu na yi bidiyo da shi.
Bidiyon me kai?
Mun yi bidiyo ne akan Sitti Sakago da kuma police.
Shin yanzu wannan abin da ka aikata daidai ka aikata?
Gaskiya ba daidai ba ne ba, amma kuma muna neman yafiyar Hisba da ta yafe mana, insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa ba.
Bidiyo muka yi da abokin aikina ya sa uniform ɗin Hisba full dress. Bidiyon comedy ne. Sassauta min, a yi haƙuri, a yafe min, insha Allah ba zan sake ba.
Muƙaddashin hukumar Hisba Sheikh Mujahideen Aminuddin shine ya tabbatar da kama waɗannan matasan, har ma ya ce an gurfanar da su a kotu.
Rahoto ya zo mana na wani yaro, su biyu sun sa uniform ɗin Hisba, suna izgilanci, suna wasanni, suna abin da bai kamata ba, wanda ga uniform Hisba a jikinsu, wanda su ba 'yan Hisba ba ne, kawai sun sa ne wai content creation, wanda Allah ya ba mu nasara da dama muka yi ram da su, wanda alhamdulillahi yanzu mun faɗaɗa bincike kuma mun tattara su, mun yi kotu da su saboda su girbi abin da suka shuka. Har nake ƙara jan hankalin hukuma da waɗanda ba hukuma ba da masu content creation da wanda suke abubuwan da bai dace ba, duk inda suka ga ana impersonation na Hisba, sanar da mu.
To aka ce ai dama rana dubu ta ɓarawo ɗaya tak ta mai kaya. Allah ya kyauta. Nan kuma babbar kotun jiha mai lamba 18 ƙarƙashin mai shari'a Fatima Adamu ta sanya ranar 26 ga watan Maris na shekarar 2026 da muke ciki domin karɓar hujjoji da bayanan waɗanda aka yi ƙara. Tun da farko dai wani mutum ne mai suna Alhaji Usman Ahmad Disu ya yi ƙarar mutane 12, cikinsu har da dagacin Kumbotso da mai unguwarsa da wasu mutane kan zargin su da siyarwa da kuma gine filayen asibiti da masallaci da gwamnati ta ware don ginawa a garin Hausawar Kumbotso da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotson, inda ya zargin dagacin da mai unguwa su ne suka riƙa siyar da filayen ga jama'a babu izinin gwamnati. A zaman kotu na wannan rana, lauyan mai ƙara Barista Sirajo Sabo Ali ya shaidawa kotu cewa suna neman kotu ta yi wa kowa adalci na dawo da filin bisa ƙa'ida kamar yadda gwamnati ta ware guraren. Shi ma lauyan waɗanda aka yi ƙara Barista Jafar Nuhu Madigawa ya ce idan mai ƙara ya ce ba daidai aka yi ginin ba, to shi ba masanin ƙasa ba ne, kuma ai bisa ƙa'ida aka yi komai. Bayan kammala zaman kotun, mai ƙara Usman Ahmad Disu ya yi ƙarin haske kan ƙararsa.
Ina ƙarar dagaci, shine principal, saboda ya sai da filayen masallacin Juma'a a tasha da asibiti.
Kuma bayan haka ya ƙirƙiro ya turo mutane za su tada tarzoma, waɗanda ya sayarwa su tada tarzoma saboda ba sa so waɗannan gwamnati ta sani. Yanzu ni ina makaranta, sun zo sun ɗau kan hanya kusa da makarantata sun ƙirƙiri masallaci. Buƙata ta shine duk filayen gwamnati da wanda aka sayar min da wanda aka sayarwa da kowa da kowa a maiwa da gwamnati shi. Kowa ya je wajen wanda ya sayar masa ya biya shi kuɗinsa.
Guda cikin waɗanda aka yi ƙara, Rabiu Idris Kumbotso, ya yi martani kan ƙarar da aka shigar da su, kuma lokacin da aka yanka gurin ko shi dagaci ba a haife shi ba.
Ya ƙara ne akan ina inkarin cewa dagaci da mu wajen mu 12 mun ba shi goyon baya ya sarrafar da wani fili na gwamnati a gunda makarantarsa take. Kuma musamman shi ikirarinsa ko wani masallaci da ake ginawa. Tunda harka dai a gaban kotu take, ai shari'a ita za ta tabbatar da haka. Amma na tabbatar maka da cewa gun nan ma sanda aka yanka shi zama fulotai har aka ba mutane diyya wasu suka saya, wallahi lokacin ma ba a haifi dagaci ba.
To fa abin babba ne. Allah ya sa mu dace. Nan ma dai kotun majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali bisa zargin su da yin fashi da makami a wani wajen ajiye kaya. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana tafe da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotu.
Mutanen dai wato Isiyaku Maude da Salisu Ɗanladi da kuma Najib Ibrahim sun gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 4 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Lami Sani ɗauke da takardar tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da samu da makami da fasa shago da kuma fashi da makami. Lawan gwamnati Barista Awal Usman Usman shine buƙaci a karanto musu, kotu kuma ta umarci jami'inta wato Aminu Kurawa da ya karanto. Bayan karantowa sun musanta, kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 24 ga watan biyu na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana zargin su da fasa wani sito mallakar Alhaji Aminu Sharif da ke Sharaɗa, sun yi fashin kayayyaki har naira miliyan 15,900. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini aka yanke wa Tasu Habibu Sagagi hukuncin ɗaurin wata 3 babu zaɓen tara da kuma ɗaurin talala inda zai kwashe wata 6 yana ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya. Tun da far dai an gurfanar da shi bisa ƙoshi tuhume-tuhumen razanarwa da samu da makami, kuma bayan karantowa ya amsa laifinsa, kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari a kuma yanke masa hukuncin. Tun asali dai an same shi da yau mahaifiyarsa barazana da makami.
Na gaida babana. Wanda da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Alabashi idan muka dawo, shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar masu adaidaita sahu da ke nan jihar Kano ta bayyana cewa sun shirya tsaf domin taimakawa wajen daƙile rashin tsaro da kuma ci gaba da harkar adaidaita sahu ta sababbin tsare-tsare da suka shigo da shi. Shugaban muryar mamallaka da matuƙa adaidaita sahu na jihar Kano, Comrade Nazifi BK Gidan Kuɗi ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa shirye-shiryen sanya turaka a daidaita sahu na ɗaya daga cikin manyan ci gaban da za a samu wajen kama ɓata gari da kuma ci gaba da samun daidaito da kuma daƙile rashin tsaro a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ga dai yadda tattaunawarmu ta kasance da shi.
Turaka da gwamnati ta shirya sakawa babura ko kuma ababen hawa gabaki ɗaya na jihar Kano, a tsari ne wanda yake yayi daidai da zamani, wanda musamman yanayin da ake ciki kullum muna ta samun complaining na wane an sace masa a daidaita sahu ko wane ya hau babur an neme shi an rasa, da dai matsaloli irin wannan da dama da ma ɓata gari da mu kanmu suke kawo ɓatanci a cikin harkar sana'ar tamu. So wataƙila gwamnati ta yi la'akari da report ɗin da muke ta shigar mata lokaci bayan lokaci ta hannun jami'an tsaro, to shine aka ga dacewar ai kamata ya a zo da wannan tsari na inda za a ƙara tsaftace tsarin, a yi KYC, a san ma waye yake hawa a daidaita sahun kuma waye ya mallaki a daidaita sahun. Kuma gaskiya da alama gwamnatin jihar Kano mun ga ta shirya, insha Allahu lokaci yayi da sana'ar a daidaita sahu za ta ƙara samun inganci, za ta ƙara samun tsafta a jihar Kano insha Allahu rabbi.
To Allah dai ya kawo ƙarshen rashin tsaron nan da muke fama da shi. Can daga jihar Jigawa kuwa, masarautar Dutsen jihar ce ta naɗa shugabar ƙungiyar Wofan ta duniya Dr. Hajiya Salamatu Garba a matsayin garkuwar Aujara, inda mai martaba sarkin na Dutse ya amincewa hakimin Aujara, ɗan Malam ɗin Dutse, da baiwa shugabar ta Wofan wannan sarauta. An dai gudanar da naɗin ne a fadar ta sarki na Dutse, inda sarkin ya yi jawabin makasudin bata wannan sarauta.
Ina so mu yi amfani da wannan dama domin mu gode miki da irin wannan ayyuka na alheri da ke kawo Wannan abubuwa da kuke yi, mutane suna jin daɗi, mu ma muna jin daɗi yadda kuke kula da al'umma. Muna fatan irin wayannan abubuwa da ke yi, muna da mata da suke zaune an koya musu sana'o'i wanda ko da sun fito ba su koma yin abubuwan da suka ya kai su wajen nan ba, za su fito suna da sana'ar da za su iya za su riƙe kansu.
Taron naɗin dai ya samu halartar mai ɗakin gwamnan jihar ta Jigawa, Dr. Hajiya Amina Namadi, inda ta yi jawabin godiya a madadin shugabar Tawafan.
Yau muna cike da farin ciki, kuma wannan rana ce da 'yan Jigawa muke cike da farin ciki gaba ɗayan mu, kuma muke taya 'yan uwan murna wannan naɗin sarauta da aka yi. Muna jaddada godiyarmu ga mai martaba sarki da hakimin Kaugura na duba cancanta da jajircewa na wannan baiwar Allah da Salamatu da take yi wa mata da yara a wannan jiha. Hakika muna sane da irin ƙoƙarin da take yi, kuma alhamdulillahi wannan karamci an ajiye ƙwarya a gurbinsa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah kuma ya taya ki riƙo, ya ba ki ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora.
Daga bisani ita ma shugabar Tawafan Dr. Hajiya Salamatu Garba ta gode wa wannan masarauta, sannan kuma ta ƙaddamar da rabon babura masu ƙafa uku wanda yawansu ya kai guda 60 da kuma kekunan guragu guda 100.
Mai martaba, a yau ƙungiyar WOFAN, irin baburan nan da kuke gani, ta zo da ɗaɗɗaya har guda 60. An riga an shaida matasan da za su yi aiki a kai, kuma da su za su tafi, babu gokom a cikin wannan zancen. Bayan haka za mu raba kekuna na masu buƙata ta musamman guda ɗaɗɗaya har 120 wanda za a kai su wuraren da za a sake miƙa musu. Kamar yadda kuka sani, WOFAN ta riga ta shigar da na'ura wanda zai taimaka ma masu matsalar ji da kuma masu matsalar gani. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya ja zamani.
To ai dama aka ce halinka jarinka, Allah ya ci gaba da ba mu irinsu. Nan kuma wata baiwar Allah ce kuma uwar marayu da ta ce tana da 'ya'ya da dama kuma duk nauyinsu a kanta yake, ci, sha, tufatarwa, makaranta da sauran abubuwa. Ta shigo take neman masu ruwa da tsaki da su taimaka, ita fa ba ta bara kuma ba ta roƙo, sannan 'ya'yanta ma bata koya musu hakan ba. Shi yasa a kullum take ƙoƙari take faɗi tashi domin ta ga yadda za ta taimaki kanta da 'ya'yanta don ganin ta gina su sun zama wasu a gaba, sun taimaka wa jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Don haka ne ma ta yi tunanin cewa idan aka taimake ta da bata girkin azumi wanda ake yi na rabo, za ta taimaki al'umma kuma ita ma za ta taimaki kanta da 'ya'yanta ta hanyar abin da za ta samu ko yaya yake. Shi yasa ta shigo filin Inda Ranka take roƙon duk masu ruwa da tsaki da suke ba da irin wannan tallafi ko suke neman waɗanda za su ba wa wannan girki na azumi da a taimaka a sa ta a ciki.
Na zo wannan sashe ne mai albarka domin na roƙi mai girma gwamna da Allah, wannan saƙon ban san ta inda zai same shi ba sai ta wannan kafa. Nake roƙon dan Allah ya taimaka min saboda marayuna da nake kula da su. Ba na son na je wani waje da zan je ina roƙo ko ina bin 'yan siyasa ko wani abu akan a taimaka min. Kowa dai ya san yanayin da maraya yake ciki. Na zo don Allah mai girma gwamna ya taimaka min da aikin abincin azumi domin zai taimaka min wajen kula da marayun 'ya'yana.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda za su tallafa wa uwar marayu, ladan kuna wajen Allah. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ta shigo da 'yarta take neman kuɗin allura da za a yi wa yarinyarta. Tana fama da ciwon siga. Yanzu haka ta ce yarinyar ba ta iya takawa nan da nan. Ana neman kuɗi za a yi wa yarinyar allura kimanin naira 35,000. Da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin makaranta naira 40,000, ta ce saboda rashin wannan kuɗi da bata biya ba, ko tafiya makaranta da ake yi na ɗalibai domin sanin makaman aiki ya ƙi a tura ta, kuma duk sauran sa'o'inta sun tafi, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma mai suna Fatima Usman da take neman kuɗi naira 14,600 za ta sai magunguna. Haka zalika mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Mustapha Yusuf da yake neman kuɗi za a yi masa aiki naira 3,800,000. Ya ce ba shi da shi, ba shi da yanda zai yi, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya.
Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.